Mubaya'arsa da shaidawarsa ga girman Allah Maɗaukakin Sarki a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ta yiwu da sauran ‘yan uwansa, abokansa da suke sauraronsa lokacin da yake jaddada wannan girmamawa, wannan mai wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma hanyar da zai durƙusa a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, durƙusawa ta ma'ana kamar yadda ya durƙusa masa aikace lokacin da ya gabatar da sallar azahar da ya gabatar da sallar la'asar a haɗe tare da takaitawa, da gaya wa Allah bukatunsa na lahira, bukatunsa na duniya, bukatunsa da suka shafi shi kansa, bukatunsa da suka shafi iyalansa, bukatunsa da suka shafi abokansa, bukatunsa da suka shafi ƙasarsa.
Rubuta. Ta yi zafi. Zan yi rubuta wani abu minti sakan 30.
Saboda haka aikin kusan
Yes. Daga nan sai in
99 cikin 100 yana hannun kowane ne daga cikinmu. Mu waɗannan lahazat, waɗannan ɗan mintoci da za mu kasance tare da ku, aiki ne na taimakon kai da kai, na tunatar da junanmu, domin ba a haɗu aka zamanto ɗaya ba. Babu shakka daga cikinmu akwai wasu wanda wannan shekara ita ce hajjinsu na farko, kuma waɗannan komin karatunsu, komin muraji'arsu ga littattafai, tunda yanzu sun zo cikin abin da ake ce masa reality, to suna buƙatar waɗanda suke da wata ƴar gogewa sama da su kaɗan, su ƙara tunatar da su, su ƙara ba su shawarwari. To amma dai duka abin a dunkule, a bisa ƙa'idar wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah ya umarce mu da mu taimaka wa junanmu akan at-taqwa, sanya kariya. Ƙasa sauka dama duk wannan yana daga cikin kuma dai dama a irin wannan rana ai sai da yi ta haƙuri da maza, saboda wani lamari ne da ba saba da shi ba na mayafi da kuma zani. To Allah ya taimake mu. To ƴan uwa musulmi, babban aikinmu shine girmama Allah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda yake rubuce cikin hadisai da littafan sira, a yau abin da ya yi da rana ta fito, yana Mina, bai bar Mina ba sai da rana ta fito, kuma daga nan ya taso yana talbiya. Shi annabi lafuzan da ya ta yi ko ya yawaita yi su ne talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, na karɓa maka ya Ubangiji na, na karɓa maka. Labbaik la sharika laka labbaik, na karɓa maka kiranka, babu wani abokin tarayya na gaskiya sai dai na bogi, amma na gaskiya babu shi tare da kai. Innal hamda wan ni'mata, lallai cancantar godiya a gode maka, sawa'un an ga wata fa'ida a aikace da za mu iya fahimta ko ba gani ba, domin har kullum muna ƙarƙashin ni'imarka da falalarka, kai ka yi mu, ka ke tafiyar da lamuranmu. Wan ni'ma, haka nan duk wata ni'ima ta gaskiya da ta shafe mu daga gare ka take. Laka taka ce, wal mulka, haka nan ma mulki na gaskiya naka ne daga farkonsa har ƙarshensa. Duk wanda yake da wani abu na mulki, kama daga mulkin ɗakinsa da mulkin gidansa da mulkin anguwarsa ko garinsa ko jiharsa ko ƙasarsa ko ma mulkin duniya, idan muna da sarkin Majalisar Ɗinkin Duniya, to wani ɗan abu ne da aka masa aro, ka bashi, aka aranta masa. Saboda haka da godiya ta gaskiya Da mulki na gaskiya don naka ne. Wannan lafazi na talbiya shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kusan yake ta yi tun da ya taso daga Mina da safiya irin ta yau, ranar Juma'a, hajjin ƙarshe, hijira shekara ta 10, wanda kun sani daga wannan lokaci Annabi bai rayu ba fiye da shekara wata 3 da 'yan kwanaki kaɗan ya koma ga Ubangijinsa. Shi yasa ake kiran wannan hajji hajjin ban kwana, kuma shine ma hajji na farko a gare shi kuma na ƙarshe a gare shi, kuma shine hajjin ban kwana. Saboda irin huɗuba da muka saurara ɗazu daga limamin Arafa, Annabi ya yi huɗuba mai tsawo sosai, ya yi bayanai masu ratsa jiki sosai, kuma ya yi wasiya. Ya tambayi al'ummar musulmi da suke tare da shi kusan 100,000 cewa wace irin shaida za su bayar gaban Allah game da shi, bayan ya durƙusa gaban Allah ya ce, ya Allah, na isar, na faɗi abin da ya kamata a faɗa, Allah ka shaida. Ko kuma me za ku ce a gaban Allah game da ni? Ba shakka musulmi sun ba da amsa da nuna jinjina da kuma nuna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fatan dukkan alheri. Wannan ya nuna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a kasancewarsa baya motsi face sai da wahayi, cewa wannan hajji shine na ban kwana, masu hankali suna yin fahimta da gare shi. Kuma a wannan rana ma aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau Allah madaukakin sarki ya ce mun cika muku addinin ku kuma mun cika muku ni'imar mu gare ku ta hanyar aiko muku manzo da ba ku littafi, ba ku alƙur'ani da kuma bayanan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake ɗauke da su domin ƙarin bayani kan wannan wahayi na alƙur'ani. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar da muka ce, wa'annan lafuza yake yawaita yi tun da ya taso daga Mina kuma har ya zo nan filin Arafa.
Item.
Ya iso kafin zawali, kafin rana wato ta wuce tsakiya.
Duka ne.
Saboda haka ya zango a wani wuri da ake kira, wani kuri da ake kiransa Ƙurana. Ƙurana ba fili ba ne na Arafa, amma wani fili ne da yake tsakanin filin Muzdalifa da kuma filin Arafa. Ana kiransa Ƙurana. Ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da al'ummar musulmi sun masa tenti ɗinsa, ya sauka, aka ci gaba da hutawa, aka ci gaba da talbiya. Annabi talbiya yake, amma cikin sahabbansa akwai masu kabbarori, akwai masu lafuza na yabon Allah da girmama shi da roƙon alheri da gare shi. Annabi bai hana su ba, bai ce sai sun yi talbiya irin tasa ba, amma mafi yawa dai suna talbiya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kenan wannan rana ranar talbiya ce, kuma har yanzu ranar sauran kalmomi ne da suke ɗauke da girmama Allah. Musamman ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin ni abin da na hurta a wannan rana ta Arafa 9 ga watan Zulhijja, ni da annabawa da suka gabace ni, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, kuma mai iko ne a bisa dukkan komai. Saboda haka wannan lafuza ba su da tsawo, amma suna ɗauke da fa'ida da yawa. To, a lokacin da rana ta yi zawali, kamar yadda ɗazu a ƙarfe 12 da minti 12, kaga rana ta yi zawali kenan a nan Mina, a nan Arafa, a nan Saudiya, yankin Makka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara matsawa kaɗan daga inda tentinsa yake, ya hau taguwarsa ya yi huɗuba.
Amma dai ya gama huɗubarsa ba cikin filin Arafa ba har yanzu. Da ya huɗuba, kamar da muka yi bayani cewa huɗuba mai ratsa jiki sosai. Bayan ya gama huɗubar, ladan nan za mu kaddara Bilal kenan ya kira sallah. Daga nan kuma aka yi iƙama, annabi ya sallaci azahar kamar yadda aka saba karatu a ɓoye, amma raka'a biyu ya sallame, aka sake tashi, Bilal ya iƙama. Bayan da farko an yi kiran sallah, sannan an yi iƙama, aka yi azahar. Bayan annabi ya gama sallah azahar da la'asar gaba ɗaya, a gaskiyar lamari ba a filin Arafa ba, duk da wasu musulmin saboda yawan su yana da yawa, sun kai mutum wajen 100,000 da wani abu, wasu suna filin Arafa. Kuma ina ga wannan suna har yawar har gobe haka take. Wannan limami namu da ya sallah a Masjidu Namira, ba Masjidu Arafa ba, inda muna kiransa masallacin Arafa, ba a cikin Arafa ya mana limanci ba, ya yi limanci yana wajen Arafa. Wannan ba wata damuwa ba ce. Shi yasa da zo Sheikh Abdullahi Bala, na ga ko sakatare Sheikh Kabiru Gombe isharar cewa Arafa tana farawa ne bayan zawal, ma'ana bayan an yi sallan azahar, musamman ma babban limamin Arafa, musamman ma yadda annabi ya yi, ya jagoranci musulmi sallah a ranar Arafa a wajen filin Arafa. Amma kuma ana gamawa nan da nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau taguwarsa da sauran tawaga, aka je can wurin nan da ake kira Jabalur Rahama, da ake gani aka ɗan masa wata alama da aka yi a nan ƙasan wannan fan dutse ko wannan ƙaramin dutse na annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tsaya, ya fuskanci alƙibla, ya fuskanci yamma kenan, tunda Arafa tana gabas da Makka, kuma Arafa kamar yadda aka sani ba harami ba ne. Arafa ita ce mash'ari ɗaya daga cikin mashaa'ir da ake da su, mashaa'ir wato wanda ke wajen harami. Amma Muzdalifa da Sumina suna cikin haram. Kana barin Muzdalifa kayo Arafa, da ka shiga Wadi Urana ka bar haram, kuma har ka shigo Arafa. Yanzu nan muna hillu ne, ba ma cikin haram. Annabi ya ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya yi ta naci, amma na addu'a dai ka naci. Shi Allah saɓanin irinmu ne bayansa, gwargwadon ƙara naciyarka, ka bani, ka bani, ka bani, gwargwadon yadda yake darajanta ka, yake girmama ka, yake baka garaɓasa mara iyaka, alherin duniya da lahira. Saɓanin mu, ka san kana son zaman lafiya da mai bayarwa, to kada ka yawaita roƙo. Duk lokacin da ka yawaita roƙo zai yi watsi da kai, ko da ko ya mallaki duniya ne gaba ɗaya. Amma shi Allah maɗaukakin sarki yana son a naci. To annabi ya yi ta nacewa, ya yi ta addu'a, kuma ya ce musulmi su nutsu, su ma su ci gaba da addu'a. Duk filin nan na Arafa, duk yawansa, ko ina Arafa ne, ba sai wani ya bammatsa ya tutture wani ya kai inda shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsaye ba. Ibadar Arafa, kamar da muka ce, za a ci gaba da talbiya. Ta ba akwai maganar wasu malamai suna ga za a tsaye da talbiya in aka zo Arafa, ci gaba da wasu zikirori irin su kabbarori da sauransu, da hailala da sauran kalmomi wanda suke ɗauke da girmama Allah Maɗaukakin sarki. Amma zance mafi inganci shine za a ci gaba da talbiya da sauran kuma lafuza masu kyau. Kasancewa ka cikin Arafa shine asalin ibada. Duk wani abu da za ka yi na yabon Allah da sauransu, wannan alheri ne kan alheri. Da za a kaddara ka kasance cikin filin Arafa baka ce komai ba sai girmama Allah cikin zuciyarka da sauransu, har lokacin Arafa ɗin nan ya gama ya ƙare, domin lokacin Arafa kwana ɗaya ne ko kuma wani ɓangare ne na 9 ga wata da kuma wani ɓangare na 10 ga wata. Kuma ɓangaren 10 ga watan muhimmancin suna da yawa sosai. Shi yasa ma da yawa daga cikin malamai ko mafi yawa suke ganin cewa duk wanda ya kuskura bai samu ɓangaren 10 ga wata a cikin filin Arafa ba, to kuma ya kawo kansa matsala, Ko da ba ce hajjinsa bai kammalu ba, amma kuma za a masa wata babbar tara ta da yanka raƙumi domin a ciyar da miskinai mabukata. To kasancewar mu a filin Arafan shine muhimmi. Kuma babu shakka a matsayinmu na musulmi wanda an gaya mana fa'idojin lafuza da za mu hurta, to kuma za mu ci gaba da yi talbiya da sauran abubuwa. Roƙa wa kanmu alheri, roƙa wa ƙasarmu alheri. Musamman mu ɗan Najeriya, wannan ƙasa babbar ƙasa da Allah ya mata albarkatu da yawa, kama daga mutane da sauran abubuwa, kuma ana kiran mu ne jagororin Afirka, ko Afirka gaba ɗaya ko Afirka baƙar fata, mu ne dai manya. To kuma muna buƙata dole mu riƙe wannan kambi, muna buƙata mu kyautata halayenmu. Dukan mu mu ya mu mun san laifuffukanmu, to mu yi ƙoƙari mu gyara. Mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara cusa mana son ƙasarmu, fahimci hidima wa ƙasarmu ita ce cikakkiyar wayewa da sanin ya kamata. Rashin hidimta wa ƙasa da rashin gabatar da babbar maslaha ta ƙasa, ko da wasu na ganin yana da fa'ida da yawa, amma a hankalce wani abu ne wanda yake na kasawa, wani abu ne na rashin wato sanin ciwon kai. Muna buƙatar kishin ƙasa. Ƙa'idar kishin ƙasa ko babinin kishin ƙasa shine duk lokacin da maslahar kanka kai za ta yi karo da babbar maslahar ƙasa, to jingina maslahar kanka ka gabatar da maslahar ƙasa a cikin komai, a cikin kowane al'amari. In kai haka, to ka kishin ƙasa. Muna buƙata mu roƙa wa ƙasar mu alheri, mu abubuwa duk da suka gagare mu kuma suna da yawa, harkokin tsaro da wane ne da sauransu. Mu durƙusa gaban Allah mu ce mun kasa, ya Ubangiji mu, a wannan rana ta Arafa ka taimake mu, ka taimake mu, ka ƙarfafa sojojinmu, ka cusa kishin ƙasa cikin zukatansu su yaƙi. Domin soja ko jami'in tsaro matuƙar yana ɗauke da asalin imani, to duk inda ya mutu yana karawa ne da ɗan fashin daji ya mutu, ya mutu shahidi. Yana karawa ne da ɗan Boko Haram ya mutu, ya mutu shahidi, matuƙar akwai asalin imani. Wannan ya kamata jami'an tsaron su san wannan. Babu asara su mutu a fagen daga domin kare ƙasarsu, domin kare mutuncin al'ummarsu. Sakatare, na ga ka tashi, kuma a dai abu ya yi kyau. Dama ai mun ce aikin aiki ne na alhazai gaba ɗaya, mu ɗan faɗakarwa muke yi. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. That has been a very accurate description of the Prophet's Hajj when he performed his Hajj here in Arafah. As the Sheikh pointed out that the Holy Prophet, may the peace and blessings of Allah be upon him, left Mina after sunrise. Then he headed to Arafah. But before he arrived here, he stopped at Urana, where he prayed both Zuhur and Asr prayer, as we did it. So, inshallah, our Hajj is in total conformity with the Hajj of the Holy Prophet. He prayed Zuhur two rak'at, Asr two rak'at, and he delivered his popular sermon that is called the Sermon of Arafah, where he mentioned almost most of the fundamental of Islam at that particular time, and asked his followers to copy their Hajj from him because it was his first Hajj. That is why Sheikh mentioned yesterday that the Masjid of Namira is not entirely within the Arafah vicinity. Half of the mosque is within the Arafah, while The other part of the mosque is not within the Arafat. So if you happen to pray in the mosque of Namira, you are expected to make sure that you are within the part that is within the Arafat vicinity. If not, you will lose your Hajj. But for us, we perform our Zuhur and Asr here within the vicinity of Arafat, which is also allowed Islamically. Then he mentioned how the Holy Prophet continued to supplicate here to Allah subhanahu wa ta'ala. He asked Allah subhanahu wa ta'ala for all the goods of this dunya and that of Akhirah. But as he said, the Holy Prophet at the Namira, he concentrated on chanting Labbaik Allahumma Labbaik, Labbaik Allahumma Labbaik. But other companions of the Holy Prophet continue to do the other dhikr that are also allowed to observe at that particular time. And the Holy Prophet, when he arrived here in Arafah, he continued to repeat the popular dhikr that he said, خير دعاء دعاء عرفة وأفضل ما قلته أنا والنبيون من بعد من قبل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. This is a golden dhikr, very, very expensive dhikr that you are expected to continue to repeat it here in Arafah in line with your other supplications and other dhikr. May Allah subhanahu wa ta'ala accept all our supplications. At this juncture, because of the time constraint, so that people can be allowed to go back and continue with their supplications, I would like to invite the chairman, Sheikh Abdullahi Bala Lau, to come forward and add anything on what the Sheikh has said, so that we can go back to the normal duty. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My dear brothers, I congratulate each and every one of us that is here. Allah accept our Hajj. Al-Hajj al-Mabrur laysa lahu jaza'un illa al-Jannah. Hajj Mabrur has no any reward except Al-Jannah. And the most humble and the most important thing that you will ask Allah subhanahu wa ta'ala is Al-Jannah. And if you want to be rewarded with Al-Jannah, then you have to follow and copy from the lifestyle of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We have to copy. Prophet was here. He said, "وقفت هاهنا وعرفة كلها موقف." I stood here in Arafah. That was our dear and holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the companion. He said, "I stood here, and wherever you are, you can stand and pray, supplicate to Allah subhanahu wa ta'ala." Our dear Sheikh Dr. Ibrahim Jalo has mentioned that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam stood behind Jabal Rahmah. But for us to take ourselves from here to Jabal Rahmah, you are trying to compose upon yourself what is not indicated. Quran says, "Don't kill yourself. وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا." Allah is so merciful to us. And the religion is so easy. You can stand anywhere you are. That was why the Holy Prophet mentioned that وَقَفْتُ هَاهُنَا وَعَرَفَ كُلُّهَا مَوْقِفٌ. I stood here And wherever you are, as long as you are within the vicinity of Arafah, you are allowed to stay, supplicate until the sunset. When the sun is set, you are not allowed to live here until you get part of the night here before leaving to where? To Muzdalifah. فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ. When the sun is set, you should not pray Maghrib here. You should not pray Isha here. We have joined the prayers of Asr and Zuhr together, Jam'u Taqdeem. We perform Asr before time. The Asr and Zuhr goes together. And we are going to perform Salatul Maghrib and Isha Jam'u Ta'khir. We will pray where? At Muzdalifah. So we are expected today to offer a serious and fervent prayers. We remember ourselves, our dear families, our country, neighbors, brothers and sisters, and departed loved ones, our parents and others. Let's pray for them. This is the most honorable day that prayers are answered by Allah subhanahu wa ta'ala. Prayers are answered. What are we looking for? What are we seeking for? The forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala. Once you are forgiven, then you are 100% assured that Allah subhanahu wa ta'ala would grant you Al-Jannah. But continue to come down to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah looks at your heart and intentions. إِنَّ اللَّهَ لَا يَنْظُرُ إِلَى صُوَرِكُمْ وَلَا إِلَى أَجْسَامِكُمْ وَلَكِنْ يَنْظُرُ إِلَى مَا فِي قُلُوبِكُمْ. He doesn't see your appearance, Allah. He only sees your intention. What are you here for? What do you do? What do you intend? So continue to recite the best recitation. That is La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. And remember our dear country, our leaders, they need our prayers. Once you are praying to other person, supplicating to Allah subhanahu wa ta'ala to guide him, to protect him, to elevate him, then an angel will be stand on you saying what you are supplicating, praying for others, may Allah grant that for you. So it is automatically accepted because an angel is praying for you. So praying for others is you are praying for your humble self. Our dear brothers and sisters, let us continue to pray and ask guidance from Allah subhanahu wa ta'ala to our families, our dear country, our neighbors, and others. When you stand up, you recite the supplications. When you recite La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. If you are tired, come down and have a rest for some time, then you rise up. By doing so, you are still copying from what Allah subhanahu wa ta'ala asks us to do. And after that, when we reach Muzdalifah, what do we do there? We sleep there and rest for some time. The Sunnah asks us to sleep throughout the night and even pray Subhi prayers there. As soon as we reach there, we will pray Maghrib and Isha. Prophet Muhammad left Arafah on his way to Muzdalifah. The Sahaba, the companions started saying, Ya Rasulullah, the time for prayers, Maghrib. He said, no, prayers is not here, but in Muzdalifah. So they couldn't pray here. They prayed at Muzdalifah. When they reached there, he slept there, and in the morning, he prays Salatul Subhi, and after that, then he continued with his journey to Jamrat. You are to pick some stones there for stoning people. Go there, then you stone the 7 times of Jamratul Aqaba. After that, you sacrifice or you shave your hairs, From there, you can be able to take out the ihram and remain in Mina if you want to remain until you finish the 2 days or 3 days in Mina. Then after that, you continue to Mecca and perform the last tawaf for Hajj. But if you can be able to continue from Muzdalifah, when you stone the Jamratul Aqaba, then proceed to Mecca, go and perform your tawaf. If you are taking Hajj and Umrah, that is Qiran, or you are taking Ifrad, that is only Hajj. If you go there, if you go to Mecca, you shall complete the tawaf seven times. At the first time, you have done that with Sa'i. But as long as you intended to perform Hajj, Qiran, and Ifrad, only one tawaf can be performed after Hajj. And Sa'i will not be repeated. The first Sa'i you have done is all right for you for Hajj. Then you cannot perform another Sa'i between Safa and Marwa. But those who intend to perform Tamattu, the first tawaf and the Sa'i were for Umrah. Now you have to perform another circumambulation of tawaf and another sa'i between Safa and Marwa for your Hajj. But for those who intend to perform Hajj, Qiran and Ifrad, the first sa'i done was not for Hajj. They have already performed their sa'i for Hajj. When they come back from Arafah after sleeping at Muzdalifah, stoning the pebbles, then they go to Makkah and perform only tawaf. They cannot repeat sa'i. So as long as we are together, inshallah, our dear scholars will be shedding more light on the importance of Hajj. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya karba. Rana ce da ake fatan a yi ta addu'o'i, a yi ta neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki yana saukowa saman duniya irin saukowa da ya dace da shi, kuma yana karɓan wato bayinsa, ya gafarta musu, ya yi musu rahama, ya ba su aljanna. Babu abin da ya kai neman aljanna. Yau ranar neman aljanna. Allah madaukakin sarki duk ranar duniya yakan sauko duniya, saman duniya, cikin dare na ƙarshe, lokaci na ƙarshe. Amma a ranar Arfa, a ranar Allah yake saukowa irin saukowa da ya dace da shi. Ya yake shi ya sani. Amma da ya ce yana saukowa, dole mu imani da haka. Kuma irin wannan lokaci mala'ikun rahama suna kewaye da wannan wuri. Babban wato cin nasara shine lokacin da kake yi wa kanka addu'a, ka tuna da waɗansu kana musu addu'a. Yaghfiru lil hajji wa liman istaghfara lahu al hajj. In kai wa kanka addu'a, kai wa ɗan uwanka addu'a, yayin da kake addu'a wa wani, Allah yakan sanya mala'iku su ce wa laka bi mithli, kai ma abin da kake nema wa ne, kai ma Allah ya baka. Kenan mala'iku ba sa saba wa Allah, amma gashi kayi addu'a su suke maka addu'a. A sai yi wa wani addu'a ba asara ba. Shi yasa wani kisa da nake karanta mana kullum, wani bawan Allah a wani zamanin magabata ya ɗauko bukatarsa ya kawo sarkin garinsu. Misali, ya samu sarki mai martaba sarkin Kazaure yana cikin mu. Ya zo fada mai martaba, sai ya samu mai martaba sarki yana sallah. Ya tsaya ya ga mai martaba ya yi dogon sallah, dogon sujjada, ya ce, "A'a, yanzu na ɗauko bukata ta na kawo wurin sarki, amma sarki kuma ya kai bukata zuwa wurin Allah." Sai ce, "Na yi alkawari daga yau ban ƙara sake roƙon sarki ko wani, na koma wa Allah." Yana komawa sai kama sallah yana istighfar, yana, "Ya Allah, na gane sarki ma ya koma zuwa gare ka, bukatar sa ya mayar gare ka, ni ma na kawo bukata ta zuwa wurinka, ban ƙara roƙon kowa." Yana sujjada, yana kuka, yana nadama. Sarki na gama idar da sallah sai ce, "Na ga kaman wani bawan Allah ya shigo, wane ne?" Aka ce wane ne. Ya ce, "To me ya ce?" Suka ce bai ce wa kowa komai ba, ya tsaya ya juya ya koma. Sai mai martaba sarki ce, "A je baitul mali a ɗauko dinari, ma'ana dukiya mai yawa, ku kai mishi, watakila wata bukata ce ta kama shi ya zo, amma ya yi kunyar faɗa ya sami mu muna sallah."
Ɗauki kuɗin an kai mishi, sai aka same shi ma yana sallah. Aka jira sai da idar da sallah. Yana idar da sallah sai aka ce ga wani jaka na kuɗi daga mai martaba ya kawo maka. Sai ce na gane ba mai martaba ba ne ya bani, Allah ne ya bani. Ya Allah, ya ƙara sujjada don godiya. Ya ce yanzu ne ma zan ƙara maƙalƙalewa Allah. Saboda haka duk lokacin da ka koma wa Allah sai ka gayi da cikawa. Babu laifi, wani ɗan adam bai iya haƙuri in damuwa ya same shi sai ya faɗa, ba laifi ba ne. Akwai wanda ya kamata ka gaya musu buƙata irin na ɗan adam ka faɗa, amma waɗansu Allah ya ce ba su iya yin haƙuri sai sun roƙa, waɗansu kuma za su iya roƙo ba saboda kunya. Irin su ku sa ido ku dubi me ya kamata ku yi don ku tallafa musu. To Allah madaukakin sarki yana so a irin wannan lokaci mu nace. Allah yana kunya ka ɗaga hannu ka roƙe shi ya mayar maka da hannunka zero. Allah baya wannan, sai ya biya maka buƙata, musamman ma irin wannan lokaci. Ku dubi addu'a, duk abin da sahabbai suka tambayi manzon Allah, yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka, yas'alunaka, yas'alunaka anil komai sun tambayi manzon Allah. Ya labarin giya da caca, ya labarin mata suna al'ada, ya labarin jinjirin mata, ya labarin kaza, ina ma rai yake, yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min rabbi. Duk wannan tambaya da ake wa manzon Allah sai annabi ya ba da ansa, yana ba da ansa wa sahabbai. Amma da suka ce ya Rasulullah, muna so mu gana da Allah, ina ubangijin mu yake? Sai Allah bai ba manzon Allah dama ya ce musu to gashi sai kun biyo wurin manzon Allah sannan Allah ya biya muku buƙata ba. A'a, kenan addinin musulunci na so ya koya mana yana da bambanci da addinin Christianity. Kirista shine sai ya je wurin fada ko ya je wurin pasto ko ya je wurin wani ya tona asirin kansa. In ya saba wa Allah ma yayi kaza, ce to yayi kaza, yayi kaza. Shi bai da ikon gaya wa Allah damuwarsa, sai dai malamin sa ya gaya wa Allah. Mu musulmi ba haka muke ba. Cewa Allah ya wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ka ina nake, gaya musu kusa nake. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa kiran duk mai kira. In ka kira Allah ka gaya musu bukatarsa, bukatar ka ba sai ka gaya wani malami. Ba laifi ba ne ka ce malam ta yani addu'a, amma ba ka ce malam ai kaza nake so, ina cikin kaza. A'a, Allah ya fi malamin, ya fi ka sanin halin da kake ciki. Wani bawan Allah a Najeriya cikin maluma, wani ɗan siyasa ya zo wurinsa, ya ce a karɓar kallon ina so ka min addu'a, ina da buƙata, ina so in tsaya takara yi kaza. Ya ce to Allah shi biya maka buƙata, Allah ya biya ma buƙata. Ya ɗaga hannu ya karanta suratul Fatiha, ce to Allah ya biya buƙata. Ya ce shi kenan, aka karɓar kallon, ce shi kenan. Bayan da ya tashi koma zuwa wurin mutane sai ce wallahi na ɗauki malamin nan babban malami, ni ban san ba haka yake ba. Wai da naje Fatiha kawai ya karanta ni. Kenan kaga ya raina Fatiha saboda bai san Allah ba. Duk Alqur'ani ba surar da kai suratul Fatiha. Wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Fatiha in ka roki Allah da shi, Fatiha ne Allah ya kira shi a matsayin ma sallah. Sai da Allah ya ce, manzo Allah ya ce, Allah ya raba sallah kashi biyu tsakaninsa da bawa. Qasamtu salata bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala. In kana karanta Fatiha kamar kana magana ne da Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawa na ya jinjina mini. Maliki yawmiddin, kana magana da Allah yana baka ansa. Shi yasa Ibn Qayyim na cewa da akwai inda bawan Allah zai ga Allah a duniya, da lokacin da ya ce Allahu akbar, duk duniya ba wani mai girman Allah, sai Allah ya ce wa mala'iku ku cire satara da shamaki da ke tsakana da bawana, yanzu ga ni ga bawa. Kamar yadda Bafulatin ya zo ya ɗakin Ka'aba ya ce Jomirawo hande kam nda min dama. Ce ya Allah, yau ga ni ga ka, ka bani kawai a duniya, a gida ma ka bani, balantana na zo har ɗakin ka. Saboda haka inda akwai inda mutum zai ga Allah ƙuru-ƙuru, ba don Allah ya alƙawari wani ido ba zai gan shi ba, da yayin da kace Allahu Akbar kake karanta Fatiha. Shi yasa mai Ahlari ke cewa ka halartar da zuciyarka, ka san kana gaban Allah ne, kana magana da Allah yana baka ansa. Bayan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimako, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanin da bawana, ya kai bawa na roƙi abin da kake so. Wallahi wani an bar shi duniya zai roƙa. Sai Allah ya ce a'a, abin da ma za ka roƙa bari mu gaya ma me za ka yi, ihdinas siratal mustaqim, nemi shiriya. Domin duk duniyar nan duk abin da ka samu yanzu na mulki Na jin daɗi na dukiya, in kiyama yayi Allah ya sauke, aka ɗauke ka aka sanya ka a cikin wutar minti ɗaya, in an fidda kai za a tambaye ka taɓa jin daɗi? Ya Allah, ban taɓa jin daɗi ko ɗaya ba saboda minti ɗaya na wutar jahannama. Wahala kuma, duk wahala da talauci da kake ciki, in ka mutu aka sanya ka aljanna na minti ɗaya, sai ka manta da duk wahala. Kenan menene ya kamata ka nema ka mutu a kai? Shine shirya. Shiryan nan ba a biya da kuɗi. Mu gode wa Allah da Allah ya yi musulmai. Akwai wani yanzu yana nan, duk yadda za ka iya gane Allah bai san Allah ba. Kai Allah ya baka iko har ma kuma ya baka daman zuwa ka tsaya a kusa da irin wannan ranar na Arfa. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu gode wa Allah, mu yi wa ƙasar mu addu'a. Shugabannin mu ko suna da niyyar zalunci, in muka yi ta addu'a sai kaga Allah ya hana su zalunci. Ba ku gani ba yanzu kafin a gama huduban Arfa, ƙarshe abin da liman ya riga ya Allah ka shirye mana da shugabanmu, sarkinmu, Allah ka mishi jagora, mataimakinsa Allah ka mishi kaza, Allah ka mishi kaza. Amma yanzu da malami zai tsaya ya ce Allah ya taimaki shugaban ƙasarmu, Allah ya mishi jagora, sai a ce an bashi kuɗi ne. Lissafin mu kenan, tunanin mu. Hatta ma wai zaman lafiyan ƙasan ka lissafin ka shine kake yi, wato wai sai an baka wani abu. Akwai wani ma cikin malaman kuma har yanzu wai ba za a bashi, ba zai yi addu'a ba sai an bashi wani abu. Addu'a nan ibada ne. Jiya ake karanta mana Fudayl ibn Iyad cikin magabata yana ce da ina da addu'a guda ɗaya tak in na yi Allah ya karɓa garanti, ya ce wallahi ba zan yi wa kaina ba, sai in yi wa shugabana. In na yi wa shugaba Allah ya shirye shi, aminal bilad wal ibad, ƙasa ta zauna lafiya, bayin Allah su zauna lafiya saboda shugaba ya zama na ƙwarai. Amma wani saboda buƙatar siyasa, watakila ba jam'iyyar su ɗaya ba, a lissafin sa Allah ya sa ya kasa, ya zamanto yayi ba daidai ba. In an ce in Boko Haram sun kai abin da ce ɗaya kenan kaɗan kuka gani ai kaza, wai shi lissafin sa bai samu daman nasarar siyasarsa ba. Baka tunani ran da Allah kai kuma ya jarrabe ka ya baka wannan mulkin ka zo wannan, kai kuma in Allah ya jarrabe ka da fitina a jagorancin ya zaka yi? Duk lokacin da Allah ya ba mu shugabanni, ko muna son su ko ba ma son su, mu roki Allah ya shirye mana da su, Allah ya hana su yin zalunci, Allah ya sa su zamanto bayin Allah na ƙwarai. Idan alkhairin su ya sauka, yana sauka ne zuwa ga kasan baki ɗaya. Idan kasan bata zauna lafiya ba, ina za mu zauna? African countries da muke da su duk makwabtanmu, babu wata ƙasa da ce sun ɗauki Najeriya. A sai zaman lafiyar Najeriya da kishin ƙasanmu da son ƙasanmu, irin wannan lokaci ne ya kamata mu yi ta gaya wa Allah. Ya Allah, ga mu nan mun kaskantar da kai gabanka. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tausaya mana, Allah ya kai wa shugabanninmu jagoranci, Allah ka ba su ikon yin adalci, Allah Maɗaukakin sarki ka zauna da Najeriya lafiya, Allah ka sanya albarka mai yawa. Wannan aikin haji da muke, Allah ka karɓa mana, ka maimaita mana maimaitawa mai yawa. Inda duk muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Da wannan muka zo ƙarshen wannan faɗakar.